A yanzu-yanzu, rahotanni daga cikin gidan ƙasar Amurka sun bayyana cewa masu kutsen na'ura sun ƙwace sashen PA na babban filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasar Amurka wanda yake cikin jihar Pennsylvania. Hukumomi sun rawaito cewa tare da shaidun gani da ido, masu kutsen sun ƙwace sashen PA na babban filin tashi da saukar jiragen saman yayin da suke sanya saƙonni wanda yake nuna zagi ƙarara ga shugabannin ƙasar Amurka da shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu. Harrisburg International Airport da ke jihar Pennsylvania ta cikin gidan ƙasar Amurka, masu kutse sun yi nasarar ƙwace sashen PA inda suke ci gaba da cin karensu babu babbaka yayin da suke sanya saƙonnin goyon bayan Falasɗinu tare da zagin cin zarafi da tsaman nama ga shugabannin ƙasar Amurka da shugabannin ƙasar Isra'ila a gefe guda. Rahotanni sun bayyana cewa irin wannan lamari ya auku sak a cikin filin tashi saukar jiragen sama da ke Canada har guda uku, lamarin da ya jawo tashin hankali tare da firgici ga hukumomi yayin da ake bin hanyoyin da za a bi a daƙile wannan barazana, amma abu ya ci tura. Mahukunta sun bayyana cewa a halin yanzu ana mai ci gaba da gudanar da bincike domin sanin hanyar da masu kutsen suka bi suka samu nasarar wallafa waɗannan saƙonni, yayin da a ɓangare guda ake ci gaba da tsaro domin gujewa sake afkuwar haka a nan gaba. A cikin wasu rahotanni da ke fitowa yanzu yanzu daga Yemen gurin mayaƙan Houthi sun bayyana cewa Muhammad Abdulkarim Algamari, wanda ya kasance babban jami'in sojin ƙungiyar mayaƙan ta Houthi a Yaman, ya rasa rayuwarsa sakamakon jinya da ya yi lokacin da ke gabatar da ayyukansa a cikin gidan na Yaman. Hukumomi dai a cikin gidan na Yaman sun tabbatar da cewa Algamari ya rasa rayukansa ne, ya rasa ransa ne sakamakon jinya wadda ya yi fama da ita sakamakon hare-haren dakarun sojin OIF na ƙasar Isra'ila wanda suka kaddamar a ranar 28 ko kuma 25 ga watan Agus na cikin wannan shekarar ta 2025 da muke cikinta. Sai dai a ɓangare guda ƙungiyar ta Houthi ta tabbatar da cewa mutuwar Algamari ba za ta rage wa ƙungiyar karsashi akan hare-haren da take ƙaddamarwa ba, musamman a cikin yankunan da take ganin tana gabatar da wannan hare-hare ne domin goyon baya ko kuma domin kare martabar iyakokinta. To sai dai a cikin wata sanarwa da ƙasar Isra'ila ta fitar, ta ayyana rasuwar Algamari a matsayin wata babban nasara a gare ta, inda ta bayyana zakakurin sojan na ƙasar na yankin Yaman a matsayin wani babban jigo wanda yake tsara hare-haren da ake ƙaddamarwa a yankunan ƙasar ta Isra'ila tun a cikin watan Yulin shekarar 2023 har zuwa wannan lokaci, hare-haren da suka yi matuƙar ɓarna a cikin yankunan ƙasar ta Isra'ila. A cikin wani rahoto daga fadar shugaban ƙasa Firaminista Netanyahu, an wallafa cewa yaƙi bai ƙare ba, inda Netanyahu ya bayyana cewa matuƙar ƙungiyar Hamas bar cika sharɗan da aka sanya na sakin dukkanin fursunoni ba, to san da sani cewa wannan yaƙi bai kawo ƙarshe ba, inda suka zargi mahukuntan na Hamas da karya yarjejeniyar tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka ya gabatar da ƙasashen guda biyu. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta Hamas ta sanar a hukumance cewa babu wata ragowar gawar wani fursuna wanda ta yi saura a hannunta, yayin da a ɓangare guda ake cigaba samun takaddama a cikin ƙasar ta Isra'ila biyo bayan ayyana cewa wasu daga cikin gawarwakin da ƙungiyar Hamas ta gabatar a gare ta an samu gawa wadda ba ta ɗan Isra'ila ba ce ba. Sai da ƙungiyar Hamas a ɓangare guda ta fitar da sanarwar cewa tabbas gawan ta kasance gawan sojan ƙasar Isra'ila wanda ƙungiyar ta kama tun a cikin shekarar 2024.